إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba da ya ku bayin Allah, yau muna Juma'a 23 ga watan Muharram, shekara ta 1447 ga hijira, 18 ga watan Yuli, shekara ta 2025 ga kalandar miladiya. Muna nan masallacin Farfesa A. Gwandu, Allah ya ji kansa da rahama, kuma taken huɗuban mu a yau, mutuwa babban wa'azi. Ya ku uwa musulmi, duniya gidan jarabawa ce. An sauko da Annabi Adam alaihi salatu wassalam a nan duniya ne a matsayin ukuba, kamar gidan waƙafi ne, kafin daga baya a koma inda aka fito, aljanna. Don haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: ya ayyuhan nas, inna wa'dallahi haqq, fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Ya ku mutane, ku sani tabbas alƙawarin Allah gaskiya ne. Don haka kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, kada kuma shaiɗan uban ruɗi ya ruɗe ku. Sannan Allah ya nuna mana cewa son duniya akan lahira ɗabi'a kafirai ce. Allah ya ce: wa wailul lil mushrikin min azabin shadid, alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah wa yasudduna an sabilillah wa yabghunaha iwaja, ulaika fi dalalin ba'id. Bone da azaba sun tabbata ga kafirai, azabar kuma mai tsanani. Allah ce su ne waɗanda ke fifita rayuwar duniya akan ta lahira, suna toshiya daga lahira, suna hana abi Allah, sannan suna hana abi hanyar Allah, suna neman karkata da ita. Allah ce wa'innan suna cikin, wato suna cikin ɓata wanda an mai nisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah tsari daga shagaltuwa da duniya ita kaɗai. Yake ce: Allahumma la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina. Ya Allah, kada ka sanya duniya ta zama ita ce babban burinmu. Ina ka fito duniya, ina za kana neman duniya. Wala mablagha ilmina, kakkasa ta zan ita kaɗai muka sani, ba mu san lahira ba. Tabaraka wa ta'ala ya ce: innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati ad-dunya wa atma'annu biha والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. Hakika waɗanda ba su buƙatar haɗuwa da mu, haɗuwa da mu bai dame su ba, kuma sun yadda da rayuwar duniya, sun natsu da ita, su ne waɗanda kuma suke rabkana daga ayoyinmu. Allah ce waɗanda makoma su ita ce wuta, saboda abin da suka kasance suna wurinsa suna aikata shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Muslim daga Abu Sa'id al-Khudri ya sifaita duniya da cewa hulwatun khadira. Duniya halawa ce, duniya zaƙi gare ta, duniya koriya ce, ɗanya ce. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzuru kaifa ta'mal. Allah ya maye ku a cikin duniya ne don ya gane kuke aikatawa. Sai ce: fattaqud duniya wattaqun nisa. Ku ji tsoron duniya, ku yi hattara da duniya, ku yi hattara da mata, saboda fitinan magabatanku a cikin mata ta ƙare. Da haka duniya ba ta da ƙima a wurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi wanda Tirmidhi ya rawaito da hadisi da isnadi mai kyau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa: law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'udatin ma saqa kafiran minha sharbata ma. Inda duniya ta kai nauyi da matsayi da girma da daraja fiffikin sauro a wurin Allah, da ba zai bari ko ruwa kafiri ya sha a cikinta ba, ba ta kai haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi Ibnu Abbas wanda Imam Ahmad ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi ya wuce ya ga mushin wata akuya ta wani gida an yadda ita. Sai yake cewa: wallazi nafsi biyade, la dunya ahwanu ala Allah min hadhihi ala ahliha.
Manzo Allah ce, na rantse da wanda raina yake ga hannunsa, duniya ba ta kai darajar wannan akuyar ga masu ita ba. Inda tana daraja suna yadda ita, to matsayinta ya fi matsayin duniya a gurin Allah. A Sahihul Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu ya kwatanta rayuwar duniya da rayuwar lahira. Sai ke ce, mad duniya fil akhirati illa ka misli ma yaj'al ahadukum usbu'ahu fil yammi falyanzur bima yarji. Tsawon duniya in an kwatanta da lahira, kamar ɗayan ku ne ya ɗauki yatsansa ya tsoma cikin teku ya fito da shi, da me ya fito? Me ya rage ma teku? Haka duk tsawon rayuwar duniya yake. Don haka rayuwarmu a duniya gajera ce, takaitatta ce. Wa innal akhirata lahiyal hayawan. Rayuwa ta gaskiya tana lahira. Idza asha al-fata 60 aman fa nisfu al-umri tamhaquhu al-layali wa nisfu an-nisfi yadhhabu laysa yadri lighaflatihi yaminan an shimali wa thuluthu an-nisfi amalun wa hirsun wa shughlun bil makasib wal iyali wa baqi al-umri asqamun wa shaybun wa hammun bi irtihalin wa intiqali. Fa hubbu al-mar'i tula al-umri jahlun wa qismatuhu ala hadha al-misali. Mai hikima ya ce, idza asha al-fata 60 aman fa nisfu al-umri tamhaquhu al-layali. Idan mutum ya shekara 60 a duniya, rabin su darare sun kashe su. Ka wuni farke, ka kwana kana bacci. Ba kai ka shekara 60, kusan shekara 30 kana bacci. Wa nisfu nisfi yadhhabu laysa yadri li ghaflatihi yaminan an shimali. Rabin rabi, shekaru 15 na farko za su ƙare, ba kama san inda duniya ta sa gaba, kama kuwa zaman duniyar ba. Wa sulusun nisfi amalun wa hirsun. Shi wannan rabin shekara 30, shi kuma sulusinsa shekara 10, amalun wa hirsun, kwaɗayi ne da buri. Wa shuglun bil makasibi wal iyali, yawo ne na neman abinci da abin sha da sutura da aure da gina gida da abin hawa da jin daɗin duniya. Wa baqil umri asqamun wa shaybun. In an wuce waɗannan shekarun kuma, yau lafiya gobe ciyo, furfura ta bayyana. Wa hammun birtihalin wa intiqali. Ka tashi nan ka koma can, kana gidan aro ka koma na haya, ka tashi ka fara gina na kanka, ka fara zaman kango. Haka dai duk rayuwa haka take. Yace fa hubbul mar'i tul al-umri jahlun. Ashe mutum ya buƙaci ma rayuwarsa ta yi tsawo wauta ce. Wa qismatu ala hadha misali, duk duniyar ka kasa ta a bisa wannan tsari da muka yi. To bayan rayuwa sai me? Sai kuma mutuwa. Kowa na da ajalin da Allah ya ɗiba masa. Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. In lokaci ba a daga maka ko minti guda ko daƙiƙa guda, wannan lokacin ne yanayin mutuwa zai same ka. Su ake kira sakaratul maut. Amr ibn al-As radiyallahu anhu, lokacin da mutuwa ta zo masa sai fashe da kuka. Dan sai ya ce masa, ya abatahu sif lana al-maut, baba kwatanta mana ya mutuwa take ne. Yace, ya bunai, al-mautu a'zamu min an yusaf. Mutuwa ta fi ƙarfin a kwatanta ta, shi yasa ba a bidiyon ta. Sanda mutum ke mutuwa, ko ka ɗauka ba mutuwar ce kake ɗauka ba, shi kaɗai san halin da yake ciki. Yace, laka anna ala katifayya jabalu Radwa. Wallahi wa da kasan dutsen Radwa an ka ake bisa kaina haka nake ji, bisa kafaɗuna. Wa ka anna fi jawfi shaukata ausaj, wa da kasan kaya ce ake sokawa a cikin jikina. Wa ka anna ruhi takhruju min thaqbi ibra, ji nake kamar rayuwata ana kware a matsa ta a fidda ita kafa allura. Wa ka anna sama'a atbaqat ala al-ardi wa ana bainahuma, ji nake kamar a ce sama da ƙasa ne za su maki, sannan ni nake tsakaninsu saboda halin da nake ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan Amr ibn al-As ya juyar da kansa zuwa ga bango, ya riƙa kuka mai tsanani. Dan sai ya ce masa, ya abati, anta min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kai fa sahabin manzo Allah ne, amma fatahta Misr, ba kai ka buɗe garin Misra ka kai addinin musulunci ba? Amma jahadta fi sabilillah, ba kai jihadi saboda Allah ba? Yace, ya bunai, laqad ishtu thalatha marahil, Yace mataki uku ne a rayuwata. Matakin farko, ba abin da nake so a lokacin yana kafiri kenan kamar in gana kashe manzon Allah. Yace fa ya waila ta haula mutu fi zalika lokaci, na kuru da na mutu wannan lokaci da na shiga uku. Yace summa hadani Allah, sannan Allah shirye da ni. Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahabban nasi ilayya, duk duniya ba wanda nake so a wannan lokacin kan manzon Allah. Wallahi ma kuntu astati'u amla aynayya min wajhi haya'an minhu, saboda nauyin manzo Allah da nake ji ban taba ƙura ido na kalle shi ba. Wallahi law sa'altumuni an asifahu al'ana masata, ku ce in sife ta muku yadda manzo Allah yake, wallahi ban iya ba, saboda ban taba cika fuskata da kallon sa ba saboda jin nauyin sa. Yace fa ya laitani mitu fi zalika lokaci, ina ma a ce na mutu wannan lokaci, saboda ya san kai tsaye wannan lokaci dan aljanna ne. La'anala du'a annabi sallallahu alaihi wasallam alaihi, ga annabi ne min addu'a yana ta roƙan min Allah. Yace sannan sai Allah ya min tsawon rai bayan manzon Allah. Fala'ibat bina dunya zaharan li batni, duniya ta juya mu upside down. A da busasshiyar gurasa muke ci, yanzu soyayyen kwai da dankali an gyara, an aje kayan daɗi, ga zuma ga fanke, daɗi muke ci yanzu. Fama adri a yi Umaru bi ila aljannati aw ila nar. Yau saboda na cakuɗa da duniya ban sani ba shin aljanna zan je ko wuta. Yace lakin na indi kalimatan uhajju li nafsi biha inda Allah, amma ina da kalma guda, ita ce nake kafa ma Allah hujja da ita. Sai rinka faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, har sai da Allah ya karɓi rayuwarsa. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Duk wanda ya tsaya kan tauhidi, to Allah zai karɓi rayuwarsa kan tauhidi. Wani daga cikin magabata, kamar da Alhassan ya ruwaito, ya mutu sai aka gan shi bayan mutuwa a mafarki. Aka ce masa, ya kaji mutuwa? Ya ce awwa awwa, wajadtuhu wallahi shadidan. Ya ce mutuwa akwai tsanani. Wallazi la ilaha illa huwa lahuwa ashaddu min at-tabkh fil qudur. Yace zafin mutuwa yafi a jefa ka tukunya tana ta farfasa. Wal qati bil manashir, zafin mutuwa yafi a sazarto a riƙa yayyanka ka. Ci aqbala malakul maut nahwi hatta stalla ruha min kulli udwin minni. Ce mala'ikan mutuwa ya zo ya rinka tatsar jikina, kowace gaba sai da ta fidda haƙƙinta a cikin raina. Fallau anni tubikhtu fil qudur 70 marratan lakana ahwana alai. A ce an jefa ni tukunya sau 70 ana dafawa ya fi sauƙi aka yadda na ji mutuwa. Kada ku tada hankalinku yan uwa musulmi, kowa da yadda mutuwa take zo masa. Wani ta zo masa da sauƙi, wani matsakaici, wani ta zo masa da tsanani. Idan ta zo maka da tsanani, to zunubanka ne suke da saura, Allah yake so ya matse su ya wanke su kafin ka tafi ga Allah. Wani mutuwarsa akwai ban sha'awa. Wani mutum daga cikin mutanen Ta'if ya zo Makka, ya yi harama da aikin umra, ya shiga haramin Makka. Za a tada sallah isha'i, sai aka ce ya ba da sallah. Sai fara karanta suratul Duha. Da zo inda lakta walal akhiratu khairul laka min al ula, lafira ta fiye maka duniya. Sai ya zabure wani irin kuka, ya ce wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Kawai sai aka ga ya faɗi, kuma shi kenan ya tafi lahira. Wani ya mutu yana ashhadu an la ilaha illallah, ila ladan ne, shekarar sa 20 yana jan la ilaha illallah, sai Allah ya cika masa da ita. Wani zai mutu yana waƙa Bob Marley ko waƙoƙin su Ali Nuhu. Saboda me? Saboda a rayuwarsa su ne yake yawan maimaitawa. An yi wani hatsarin mota a Riyadh ta ƙasar Saudi Arabia. Na karanta a wani littafi sunansa Qisasus Su'ada'i wal Ashqiya, labaran waɗanda suka yi cikawa ƙwarai da miyagu. Accident ne aka yi, su uku suke cikin mota, biyu suka mutu, na ukun an lura lalle mutuwar ta, suna ce mishi qul la ilaha illa, sai na huwa fi saqar, huwa fi saqar, huwa fi, dan wuta ne, dan wuta ne, dan wuta ne. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam nakum minal muslimin. Wanda baya sallah Dole ne ƙarshen sa irin wannan ƙarshen kenan. Ibn Umar radiyallahu anhu ma da ya karanta wahila bainahum wa baina ma yashtahun, an sa shamaki tsakaninsu da abin da suke sha'awa, sai ya riƙa kuka. Aka ce me? Ya ce ba abin da ke so kamar la ilaha illallah, abin da nake tsoro in zo mutuwa a sha makance tsakanina da ita. Wanda ya samu gabata suna tsoron mutuwa. Wata rana Amr ibn al-As ya je makabarta, sai aga ya dawo yana kuka, yayi alwala, yayi sallah raka biyu. Aka ce me yasa? Yace na tuna cewa da Allah ya hila bainahum wa bain ma yashtau da kama fa'ila bi abai. Yace ba abin da nake so in cika da kalmar shahada, to ina gudun lokacin mutuwa a raba ni da ita. Abdurrahman ibn Auf ya ce mun fita tare da Umar sarkin musulmi zuwa makabarta. Yace da muka tsaya kan kaburbura sai jikinsa ya fara bari, sai sanci hannunsa daga wuri, daga hannuna, ma'ana yana riƙe da hannunsa sai ya ƙwace hannunsa. Thumma wada'a nafsahu ala al-ard, sannan ya kwanta ya aza kansa ga ƙasa. Wa baka buka'an tawila, ne ta kuka. Qultu ma bika ya ibn Auf, ya Umar? Nace me yasa me ka? Qala ya ibn Auf, sakilatka ummuk, anasita hadhihi al-hufra? Ka manta da wannan rami inda za mu shiga har ka tambaye ni me nake kuka? To duniya ƙarshenta mutuwa, mutuwa kuma takan zo wani lokaci da sakarat. Muhammad ibn Aslam lokacin da mutuwa ta zo masa jikinsa ya rinka bari, maulansa yake ce masa sannu da halin da kake ciki. Sai ke ce masa ba ni buƙatar mutane a yanzu, na rantse da Allah na fi da a ce ina iya ibadar da mala'iku ba su ganinta saboda ikhlasi na fi son yinta. Ya fita ya rufe ƙofa ya riƙa kuka, yana da wani yaro ƙarami, yaron yana koyonsa a kukan. Sannan ya dawo cikin gida ya ce ma maulansa ka yi albishir, mutuwa ta riga ta zo mu, kuma Allah ya yi mini baiwa guda, ita ce ban bar ko naira ba a duniya wadda Allah zai min hisabi a kanta. Ya ce hakika Ubangiji ya san irin raunin da nake da shi, ya san ban iyawa da hisabi, don haka gani zan mutu ban da ko sisi da Allah zai min hisabi a kai. Ya ce ka rufe ƙofa kar ka bari kowa ya shigo. Ya ce sannan ka sani duk duniya ban bar komai ba na gado in ban da rigan nan tawa da butata ta alwala, ba abin da nake da shi. Sannan ya furta kalmar shahada, sannan Allah ya karɓi rayuwarsa. Ya koyi wa musulmi, idan mutum ya zo mutuwa abubuwa sukan zo a ransa. Yakan dubi yanzu wannan jikin da ya daɗe yana tanadi, ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya gyara nan, ya tsefe nan, ya shafa wannan, ya aske wannan don dai ya yi kyau. Ya tuna cewa yanzu fa wannan abincin ƙwari ne, abincin tsuntsaye, tsutsotsi ne. Yanzu za a jefa shi cikin rabi, a rufe shi, a matse shi da ƙasa. Kuma bayan haka bai sani ba wuta zai je ko aljanna. Idan mutum ne mai dagewa akan sabo har mutuwar ta zo masa, to a wannan lokaci ne ko za a ɗago masa gidansa da jahannama, a gwada masa wurin tsayinsa a jahannama. To nan ne za ka ga mamaci yana ta kuka kamar wanda ake duka, baƙin ciki ya dame shi, ya rinka tunanin halin da ya yi, rayuwar da ya yi a duniya bai koma ga Allah ba. Shi na lakita wal taffati saqu bis saq, ko shi ne ke cewa waja'at sakratul maut bil haqq. Magagin mutuwa zai gwada maka gaskiya. Hatta idza jaa ahaduhum al maut qala rabbi irji'un. Ɗayan su idan mutuwa ta zo masa sai ce Ubangiji ku bani, ku bayar da ni ya Allah, minti 3, minti 2, Allah aban minti 1, la'alli a'malu salan fi ma tarak, akwai abin da nake so in yi wanda ban yi ba. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Ba za a yi masa haka ba. Duk mai mulki in ya zo mulki sai ya tuna mulkin Allah. Al-Ma'mun khalifa ya zo ihtidar, abin da yake cewa ya man la yazulu mulkuhu Irham man qad zala mulku, ya man la yamut, irham man yamut. Ya wanda mulkinsa baya gushewa, ka ji tausayin wanda mulkinsa ya ƙare, ya gushe. Ya wanda baya mutuwa, ka ji kan wanda zai mutu. To inda a ce mutuwa ita ce ƙarshen al'amari, da abin ya zo da sauƙi. Duk tsananin mutuwa da wahalarta da kabari da duhunsa da bala'insa da azabarsa sun fi sauƙi bisa ga abin da mutum zai gani bayan tashin alkiyama idan ba na Allah ba ne. Lokacin da za a tara duniya wuri guda, na farkonsu da na ƙarshensu da na tsakiyarsu, sannan a sauko da rana, kawunansu su riƙa tafarfasa saboda tsananin zafi. Alhassan Albasri rahimahullah ya ce wuri uku kowa bai tuna kowa in ba kansa ba. Wuri na farko, sadda za a aje ma'auni, a ce ma ɗan adam, ka zo a auna ka, kawo takardu ayyukan ka a auna su, kawo ayyukan naka a auna su. Hankalin kowa ga sikeli yake, me zan samu, me zan fita da shi? Ya ce na biyu, wurin rabon takarda. A lokacin da ake raba takarda, sunan kowa an ka kira ba ka ji, kowa je karɓa takardarsa, ba ruwanka, so kake kai ka tabbata ka amshi taka a hannun dama. Ya ce sai kuma wurin tsallaka siraɗi, kowa hankalinsa akan siraɗin da yake, wanda kaifinsa, girmansa bai kai kaurin gira ba, kaifinsa kaifin takobi, kowa kallo yake ta ina zai wuce, zai wuce ko zai fada. Ka suranta kanka, ya kai ɗan adam, a lokacin da za a zo da kai gaban Allah, ana tambayar ka an umrika fima afnaita, ya kai rayuwarka, wa an shababika fima ablaita, ya kai da ƙurciyarka, a dukiyarka ina ka same ta, ya kai da ita, ilimin da ka samu me kai da shi? Duk sai an maka waɗannan tambayoyi. Da yawa zunubin da ka daɗe da mance shi, amma yana nan rubuce a takardarka. Idan ka je wurin Allah, Allah zai ce maka: ya abdi, ana satartuha alayka fi dunya wa ana aghfiruha laka al-yawm. Ya kai bawa, na rufa ma asiri duniya, ban tona ka ba, anan ma ba zan tona ka ba. Haka za a ce maka, ko za a ce khuduhu fagullu thumma al-jahima sallu thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an fasluku? Ko a ce ku kama shi, ku daure shi, ku jefa shi wuta. Wannan shine abin da mutum yake tunani idan mutuwa ta zo masa. Shedan kuma ya riga ya alkawari da Allah cewa ba zai kasa ba, zai iyaka ƙoƙarinsa sai ya samu je wuta gaba ɗaya. To don haka, ya ku ‘yan uwa, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Mu riƙa jin tsoron yinin nan da kowane mu zai koma ga Allah. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Sannan kowane mai rai a cika masa abin da ya aikata, wa hum la yuzlamun, ba a zalunta kowa. Babu shakka 'yan satuttukan nan mutuwa ta ziyarce mu da yawa, ta zo ga manyan mutane. Wancan satin na sama a Abuja na yi huɗuba darussa daga rayuwar Alhaji Aminu Ɗantata. Babban rashi ne al'umma suka yi. Sati ya kewayo a masallacin Abu Huraira ne huɗuba darussa daga rayuwa da mutuwar Rabi al-Madkhali rahimahullah, ɗaya daga cikin malaman sunna na duniya wanda ya mutu a birnin Madina. Wannan satin kuma muka tashi da mutuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To inda mutuwa take da ban tsoro da ban mamaki, shekaran jiya bayan sanarwar mutuwar Baba Buhari, ɗan uwanmu Abdallah ‘Yan Kaba, wanda muka yi karatu tare a Madina, muna kwalejin hadisi yana kwalejin shari'a, nagartacce mai natsuwa, mai hankali, mai daɗin hulɗa da daɗin zama, ya yi ta'aziyar Baba Buhari, amma in ji Allah ya riga shi zuwa kabari. Ranar da ake ɗauko Baba Buhari daga London, ranar da ake ɗauko gawarsa, a ranar shi kuma ya jagoranci sallah asuba, ya yi raka'a ta farko lafiya lau, ya yi karatu a bayyane, ya yi raka'a ta biyu lafiya lau, ya yi karatu a bayyane, ya yi ruku'i, ya tashi, ya yi sujuda ta ɗaya, ya zauna, ya yi ta biyu, ya zauna, ya fara tahiya, tahiyar da bai gama ba kenan sai ranar alkiyama. Kawai an ga lokaci ya yi tsayi, ko da aka diba babu shi.
Wannan ita ce irin mutuwar da mumini yake sha'awa, shine husnul khatima, ka cika kana cikin ibada. Yana da kyau, 'yan uwa musulmi, mu yi nuni zuwa ga wasu darussa a yau daga mutuwar tsohon shugaban ƙasa Baba Buhari. Baba Buhari muna ita ya samu mutuwa mai kyau irin wadda mumini yake buƙata. Ka rasu cikin 'yan uwa masu son ka da begenka da ƙaunarka, su yi maka abin da shari'a ta tanada na girmamawa, a yi maka wanka, a yi maka sutura da lufafi da turare, mafi muhimmanci a sa ka gaba a yi sallah, a roƙi Allah ceto cewa ya yafe maka. Wannan shine ƙarshen da mumini yake buƙata. Baba Buhari ya samu yawan jama'a waɗanda suka halarci jana'izarsa fiye da kowane shugaba da ya gabace shi. Kuma yanzu haka dubun dubata al'umma na ta kwarara zuwa Daura domin su yi ta'aziyya, su yi masa addu'a. Yadda jana'izarsa ta gudana a birnin Daura shi ma yana ɗauke da darussa masu tarin yawa. Na farko, jana'izarsa ta bayyana ma sauran 'yan Najeriya waɗanda ba musulmi ba, wato irin yadda addininmu ya tsara sha'anin jana'iza cikin gaggawa, babu ɓata lokaci. Yanzu da ba musulmi ba ne, sai nan da watanni a yi fixing ranar buki, amma ana isuwa da shi bai awa ɗaya ƙasa ba sai shirin kai shi makwanci tare da girmamawa, kuma babu kambamawa, babu fankama, babu akwati, babu fulawa, babu kaɗe-kaɗe, babu busa, babu buki. Ko a lokacin mutuwar Abacha da 'Yar'Adua, da yawa waɗanda ba musulmi ba su yi tsokaci akan wannan. To ko jiya na ga wani cikin mataimakansa ya ce bai taɓa sha'awar addinin musulunci ba kamar da ya halarci jana'izar mai gidansa. Na ce Allah ya sa ya zama sila ta ya karɓi addinin musulunci domin ya tsira. An lura da manyan ƙasa, tun daga shugaban ƙasa, gwamnoni, ministoci masu ci, tsofaffin ministocin da suka yi aiki da shi, duk gaba ɗaya sun yi ruwa sun yi tsaki cikin harkar jana'iza. In ka gaida irin su gwamnan Raɗɗa da Isa Ali Pantami, babban al'amari ne. Na kalli shugaban ƙasa a lokacin da gawan marigayen take aje ana gyara ramin kabari, ya yi zugum yana kallon ikon Allah. A daidai lokacin wasu manyan mutane suna gefe suna ta share kuka. Na ce yau kan an kai ƙarshen wa'azi. Daman malamai sun ce mutuwa ta ishi kowa wa'azi. Asali hadisi ne wanda Ammar ibn Yasir ya ruwaito, Al'ijluni cikin Kashful Khafa ya kawo shi, amma hadisi ne mai rauni. Kafa bil mauti wa'iza, wa kafa bil yaqini ghina, wa kafa bil ibadati shughla. Amma mutuwa babu wa'azin da ya kaita. Wannan ne yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umurce mu da ziyarar kaburbura don mu ɗauki wa'azi. Shi yasa malamai na kiranta mai wa'azi wanda baya magana. Shiru take amma wa'azi take. Mutuwa ce da za ta cimma kowa, mai mulki da talaka, mawadaci da matsiyaci, nagari da mugu, lafiyayye da mai jinya, kuma kowa da lokacinsa. Sannan na dubi yadda aka fito da gawar shugaban ƙasa a cikin farin ƙyallin da ake sa kowa, babu bambanci. An yafa masa tutar Najeriya, amma daga baya shugaban ƙasa da kansa ya zo ya cire ta, aka ɗauke shi haka nan a cikin farin ƙyallin nan, aka sa shi a matsatsin ramin nan, a takaitaccen wurin nan wanda aka gina shi daidai iya tsawon jikinsa, kuma a nan ne zai tabbata. Tun daga shekaran jiya da ya mutu har nan da shekarun da Allah ya ma duniya, lokacin da za a yi busa ƙaho na farko, kowa da kowa ya mutu, sannan a ɗauke su dubai ban shekaru, a sake busa ƙaho na biyu, sannan Allah ya sake tada mutane. A lokacin jana'izar Baba Buhari, mutane sun lura a karon farko ɗansa Yusuf ya bayyana cikin lamuransa, an yi komai da shi a cikin taron jama'a. A nan ne mutane suka fara lura Baba Buhari yana da ɗa namiji guda ɗaya, wanda ina jin gaba ɗaya ba a san shi ba sai lokacin da ya hatsari kan babur a Abuja. Bai taɓa shigar da kansa cikin harkokin mulki ba tsawon shekara 8, wanda mahaifin sai akan karagan mulki. Wannan tarbiyya ce mai kyau, abin yabawa da burgewa. Ita kanta gwamnatin Tinubu Ta yi abin yabawa wajen ba jana'izar shugaban ƙasa muhimmanci da kulawa, abinda gwamnatin Baba Buhari ba ta yi ba lokacin mutuwar Shehu Shagari, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na farko a jamhuriya ta ɗaya, wai ta ke ce mata biyu, wadda team ɗin Buhari suka yi wa juyin mulki a ƙarshen shekarar 1983. Gwamnatin Baba Tinubu ta tura mataimakin shugaban ƙasa London da ya zo da gawar shugaban ƙasa na da daga Ingila. Sannan shugaban ƙasa ya tashi da kansa ya tafi Katsina ya tarbi gawar, sannan ya raka ta har Daura, ya tsaya aka yi jana'iza da shi, ya tsayar da dukkan ma'aikatan gwamnatinsa, aikin gwamnatin tsaya cak bisa umarninsa, ministoci da manyan jami'ai duk suka halarci wurin. Sannan ya dawo Abuja ya kira meeting na Federal Executive Council, kuma ya ce iyalan Baba Buhari su zo don karrama su. Sannan kuma ya ce ya canza sunan jami'a Maiduguri ya sa sunan Baba Buhari, wanda wannan yana jawo cece kuce a educational cycle, masu harkar sha'anin ilimi. Mi Baba Buhari ya mai ilimi da za a ɗauki jami'a su kutum a bashi? Babu shakka Tinubu wato ya ɗaga darajar sa idon mutanen wannan yanki namu saboda wannan dattaku da ya nuna. Da yawa 'yan Najeriya sun tattauna maganar mutuwar tsohon shugaban ƙasa a Ingila, wanda shekaru masu yawa kafin ya zama shugaban ƙasa a can ake duba lafiyarsa. Lokacin da muka yi sai baba kasariƙa, abinda muka ɗauka idan baba ya shekara 4 to zuwa ƙasar waje magani ga kowa ta ƙare, an gyara mana asibitota ko an samu mana sabbi irin waɗancan. Na kalli asibitin wanda ya mutu a cikinta, ni ban ganta da wani girma ba, ban ganta ta kai wani matsayi wanda za a ce Najeriya ba ta iya gina irinta ba. Amma har yau shugabanninmu a irin can suke jinya. Mu asibitocin da suka bar mana ba su isa su yi jinya a cikinsu ba. Kamar yadda 2020 da 2022 'ya'yanmu kowace suka shekara guda cur zaune gida, jami'o'in Najeriya gaba ɗaya suna rufe ana yajin aiki, su kuma 'ya'yan shugaban ƙasa suna ƙasashen waje suna karatu inda ake biyan kuɗi wanda talaka baya iyawa. Ina fatar gwamnatin shugaba Tinubu, duk da yake shi ga zahiri mutum ne mai wanda Allah ya bashi lafiya, ban cika jin ya je duba lafiya yadda Baba Buhari yake ba, amma ina fata ya lura da wannan gaba, ya yi ƙoƙari kafin ƙarshen mulkin sai magance wannan matsala. Me aka yi asibitin da za a jinya ga ƙasa mai daraja mai arziki irin Najeriya? Baba Buhari lokacinsa ya yi kuma ya koma ga Ubangijinsa. Me za mu rinka tuna shi da shi? A shekarar da ya sauka mulki a watan Mai 2023, gadda zai sauka mulki, na yi wata huɗuba a masallacin Abu Huraira, wadda a cikinta na zayyana abubuwan da a tunanina za a riƙa tuna Baba Buhari da su, bos masu kyau da wanda ba su da kyau. Kuma na ba da ma'aunai guda biyu na yadda za a auna gwamnatinsa a ga ta ci nasara ko bata ci nasara ba. Na farko, a kwatanta shi da gwamnatin da ta gabace shi, ita ce gwamnatin Jonathan, ta fuskar ci gaba, ta fuskar tsaro, ta fuskar ilimi, kiwon lafiya, hanyoyi, jin daɗi da walwalar jama'a, talauci da arziki. Na biyu, a kwatanta shi da furucin da ya yi alƙawurra kafin ya riƙe mulki, nawa ya cika a cikinsu. A yau ba zan koma na maganganun ba, saboda Baba Buhari ya riga ya koma ga Allah kuma ya fuskanci ayyukansa. Amma dai na san da cewa za a riƙa tuna Baba Buhari a matsayin shugaban da ake kallo wankakke, wanda baya sata kuma baya burin tara dukiya. Amma ba za a manta da rauni wanda gwamnatinsa ta nuna ba, wanda ya ba da dama aka yi ta sata kuɗaɗen ƙasa, sata ta fita hankali, kuma aka kasa magance manyan matsalolin da suka tunkaro Najeriya a zamaninsa, musamman banditry da kidnapping. Aka kasa magance matsalar wuta, aka kasa magance matsalar tsaro, aka kasa magance matsalar talauci da rashin tattalin arziki. Abinda ko mun yi shiru ba za mu manta da shi ba shine yankin da fi kowane ƙaunar Baba Buhari da kwarara masa ƙuri'a shine Northwest. Shine yankin da ya fi kowane shan wuya da ƙarancin cin moriyar gwamnati a lokacinsa.
Kamar kowane mulki, ko in ce kamar kowane mai mulki ko shugaba, mutane sun bambanta game da sha'anin Baba Buhari. Wasu ko aljanna Firdausu suke roƙon ma Baba Buhari, wasu sun daɗe da yanke masa hukuncin ɗan wuta ne. 'Yan Shi'a misali sun ɗauki laifin zunubinsu da tsagerancin da suka yi Buratai da Kukasheka da hukunci irin na sojoji da aka yi musu, sun ɗauki wannan gaba ɗaya sun ɗora ma Baba Buhari, suna ganin shi ya kashe musu mabiya. Ma'aikatan da suka rasa haƙoƙinsu a zamaninsa ko aka daƙile himmarsu, irin malaman jami'o'i, su ma suna ganin duk wannan sakacinsa ne a matsayinsa na asibiti. Wani shagon da yake karɓar provision wata ɗaya, biyu, uku, shidda, bakwai, an daina bashi, ya sayar da motarsa ba ta isa. To saboda ba tare da ya ɗauki kowane mataki a kansu ba, to nan ne gizo yake saka. So babban abin tausayi ga jagorori irin na wannan ƙasa shine yawan haƙƙin da nauyinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha sa'ilun kam, Allah ya tambaye ni. Yana nufin ma'ana idan shugaba ya kasa gyara titi, to ko akuya aka buge akan titin, yana tsoron Allah zai tambaye shi. To ina ga wanda ya mulkin mutane miliyan 220? To ko 'yan Najeriya sun yahe ma Baba Buhari? Uwar gidan Baba ta sanar cewa a'a, babu shakka an yi kurakurai kuma ana neman afuwa. To ala ayyi halin, wannan roƙon da ta yi amfani da yawa da yawa, mutane sun fito sun ce mun yafe haƙƙinmu, Allah ya gafarta masa, da mutuwa tana da wannan. To abin tsoro shine su wanda suka riga suka mutu fa, musamman waɗanda danne haƙoƙinsu shine ajalinsu, kamar waɗanda suka mutu a dalilin sakaci na halin tsaro, da waɗanda 'yan ta'adda suka tozarta ko suka halaka, da waɗanda suka mutu a dalilin rashin gyara tituna da makamantansu. Da yawan masu wa'azi sun kutsa cikin wannan matsala. Wasu ma suna ganin laifi wanda suka ce mu ba mu yafe haƙƙinmu ba. Wani ɗan uwanmu ma ya yi tuntuɓen harshe, ya ce ko ba ku yafe ba, Allah zai yafe masa in ya so. Lallai kan rahama Allah fe ku buga posta, ku kashe kuɗi, ku nemi jama'a su zaɓe ku, wasa takunu nadamatan yawmal qiyamah, kuma sai ta zan abin da na sani ranar alkiyama. Fa ni'matul murdi'a, sadda ake jiniya akwai daɗi, sadda ake shan romo akwai daɗi, sadda bodyguard suke kariya gaba da baya akwai daɗi. Wa bi'satil fatima, radda an ka yaye ko aka mutu akwai wahala. Don haka Abu Dharr al-Ghifari a Sahih Muslim da ya tambaye manzo Allah ya ce ala tasta'miluni ya Rasulullah, manzo Allah baka dan sani cikin harkar mulki in dan samu wani abu? Ya ce masa innaka da'if, Abu Dhar kana da rauni. Abu Dhar ya fi kowa imani, Abu Dhar ya fi kowa ƙarfin tawakkali, Abu Dhar mumini ne mai cikakken sanin Allah da manzonsa. Ba a nan rauninsa yake ba, rauninsa wajen riƙa haƙƙin jama'a ne zai yi sakaci ya lalace. Sai manzo Allah ce wa innaha amana wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Mulki amana ne, kuma ranar alkiyama tozarta ne da dana sani, illa man akhadha bi haqqiha wa adda alladhi alayhi fiha. Sai fa wanda ya riki mulkin da haƙƙinsa sannan ya tsaya abin da ya kamata. To da haka ina kira ga shugabanni tun ba su mutu ba su nemi shiryawa da al'umma su sami yafiya, ba sai sun zo mutuwa su ce a roƙe mu gafara ba. Abu Huraira ya rawaito hadisi a cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda yake da wani zalunci na ɗan uwansa na mutunci ko wani abu, ya nemi warware shi tun nan duniya kafin a je lahira inda babu taro babu sisi. In kana da aikin ƙwarai a ɗiba a bashi, in baka da aikin ƙwarai a ɗebi, in yana da aiki, in kana da aikin ƙwarai a ɗiba a bashi, in baka da shi a ɗebi zunubansa a watsa maka a kai ka wuta. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Hadisan suna da yawa, amma dai muradi shine mu kira ga waɗanda suke da nauyin al'umma a kansu su ɗauki wa'azi ga mutuwar Baba Buhari. Inda Baba Buhari ya je duk canza muna. Zalunci kuma kowa azzalumi ne, amma kowa daidai gwargwadonsa. Wani iya zaluncinsa ga matarsa, wani iya zaluncinsa ga ƙanninsa, wani iya zaluncinsa ga 'ya'yansa, wani ga mutanen anguwarsu, Wani ga garinsu, wani local government, haka haka. To kowa ya jiya da kansa, kowa ya sanya zai haɗu da Allah. Zalunci baya da kaɗan a gaban Ubangiji. Ya Allah, ka karɓi ayyukanmu gaba ɗaya. Allah, ka sa mutuwa ta zama hutu gare mu a lokacin da za ta same mu. Allah, ka ji kan waɗannan magabatan namu, ka kyauta makwancinsu, ka haskaka kabarinsu, ka kare su daga fitinar kabari da azabar kabari, ka sa su cikin manyan salihan bayanka. Allah, ka tsare mana imanin mu a bayansu, ka haɗa mu, ka haɗa wato musulmi akan tafarki madaidaici. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحم في الدنيا غربتنا وفي القبور وحشتنا، وارحم موقفنا غدا بين يديك، واجعلنا من عبادك الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه، إنك سميع قريب مجيب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم، واشكروا على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.